Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum. Kamar yadda ake kallon mu a wannan waje, mun ziyarci wannan babbar tsangaya tamu ta cikin garin Gombe, jihar Gombe, a kuma cikin garin Bajuɗe, wanda wani sashe ne na ita kanta babbar tsangaya tamu, wanda kuma tare da ni akwai shi wato jagoran tsangayoyin mu duka ma na jihar Gombe, wato Baban Tilawa, wanda shine jagora a tsangayar Gwani Sani. Tsawon lokuta masu tsayi su suke rigimar tsangayar Gwani Sani, tun yana raye ma dai basu gajiya ba, har yanzu nan kuma sai abin da ya gaba. Allah ya ƙara masa lafiya. Gefen sama tare da shi Gwani Malam Falalu, shi ma ɗaya ne daga cikin jagoran masu tsangaya. Duk wanda ya san tsangaya, shekaru 30 da suka wuce su suke ta darasu, har yanzu nan kuma basu gajiya ba, suna kan yi. A gefe na ɗaya abokin tafiyan nan Gunan Ambaki, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin masu tsangayoyi ko mutanen tsangaya. Ga shi Gwani Mai Sittin, wanda shi liman ne kuma sannan kuma mai tsangaya ne, sannan amini ga shi Bajuɗe ne, da ni mai magana Muhammadu Murtala Tashiya, wanda muka taso musamman don mu ziyarci wannan waje. Sakamakon tun da aka buɗe wajen ba mu samu damar halatta ba, saboda an buɗe ne cikin azumi, ana kan shungulloli. Sai yanzu ne dama ta bayar muka zo don mu ga wajen kuma mu nemi albarkan wajen. Muna roƙon Allah wannan waje Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara liɗifi. Muna ɗaukan wannan dama muna miƙawa ita gwamnatin jiha godiya, wanda da tsayuwar gwamnati da gudunmuwar ta aka samu wannan waje, wanda ko kwanto babu, lallai mun sani an samu wani waje da wato yake kan farantawa masu karanta Alƙur'ani rai. Duk inda masoyin Alƙur'ani yake ga wannan waje kai zai samu nutsuwa. Allah ya sani zuwan mu da muka ga wajen muna ta kallon sa haka ba mu shiga ba, amma dai yanzu muka ga wajen sai muka ƙara samun nutsuwa. Mun san ba wai yara masu tasowa, har mu nan mun yi sha'awar a ce ina ma gardinta ta dawo baya, wato mu ɗan shiga mu ɗan taɓa gaskiya. To yara kan su ya zama musu wajibi su zo don su fafata. Muna roƙon Allah wannan waje Allah ya ƙara albarka, gwamnati Allah ya saka da alheri, musamman shi Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, wanda da gudunmuwarsa da tsayuwarsa ne aka kafa wannan waje. Kuma wajen duka local government 11 duka an yi irin wannan, wanda bayan an yi babban tsangaya kuma duka aka yi dacewan ko ina a yi dan a ga amfanar da Alƙur'ani, an amfanar da Alƙur'ani. Muna addu'an Allah ya faranta masa, Allah ya taimake shi. Shi ɗaya jagora wanda da gudunmuwarsa da shawarinsa, wato Dr. Baffa Garkuwa, wanda yana shugaban Bezza aka fara assasa wannan waje, kuma yana shugaban Bezza dai kusan aka kusan kammalawa. Da haka kafin ya koma kwamishina, da gudunmuwarsa da tsayuwarsa da himmarsa aka yi ta irin waɗannan gine-gine da sauran amfanoni da aka yi wa tsangayoyi. Muna don Allah saka masa da alheri. Da ta jagora ta yanzu ita Sayyida Irshehu Mushehu Dahiru, wacce ita ta gaba da jagorantar shugaban ɓangaren tsangayoyi, Allah ya saka da alheri. Da duk wanda ya bada wata gudunmuwa hissan wa ma'ana, muna addu'an Allah ya saka masa alheri. Yan uwa da suke wannan waje, muna murna, muna taya junanmu murna, kuma ahalin Alƙur'ani na duniya gaba ɗaya muna taya junanmu murna. Allah ya yarda kamar yadda wannan gonan yayi wa jihar Gombe haka sauran gononi su ma su kwaikwayi irin wannan aiki, su yi wa wato makarantun Alƙur'ani. Dama ya kamata ne, ya dace. Masu karanta Alƙur'ani wasu mutane ne 'yan ƙasa, kuma suna da haƙƙi a ƙasa, kuma duk abin da yake arzikin ƙasa suna da buƙatar a kasa da su. To shi.